الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadanan shekara 1443 bayan hijira, shine kuma 14 ga watan huɗu na shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisi na 14, na 13, kuma wanda muke karatu a farko-farkon Suratul Baqarati. Allah Ubangiji ya albarkace mu da albarkarta. Idan ba ku manta ba, mun yi karatu ne zuwa aya ta 5. Yau za mu karanta aya ta 6 da ta 7, in kuma ya samu dama mu ƙara. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا, حقيقة waɗanda suka kafurta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne dangane da su, a anzartahum, ko ka yi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗin ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zukatansu, wa ala sam'ihim, kuma ya toshe kunnuwansu, yana nufi ya toshe jinsu, wa ala absarihim gishawa, kuma akwai yana akan ganannakinsu, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma da take jiransu. Wannan shine bayani akan ɓangare na biyu na kashi uku na mutanen da Allah ya buɗe Suratul Baqara da bayani a kansu. Kamar yadda muka faɗa a wajen gabatar da wannan sura, wannan sura ta yi magana akan bambance-bambancen ɗan adam wajen ɗabi'unsu da kuma aƙidojinsu akan Ubangiji. Kashi na farko waɗanda muka yi jiya su ne kashin waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya a cikin zuci, kuma imani ya yi naso a cikin ayyukansu. Kashi na biyu su ne waɗanda yau muke kansu, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah, kafirci na zuci, kuma kafircin ya yi naso a cikin ayyukansu. Kashi na uku su ne waɗanda za mu ji gobe da yardar Allah, su ne waɗanda suka yi imani a harsunansu, a zahiri sun ce su masu imani, amma a baɗini a cikin zukatansu su ba masu imani ba. Waɗannan su ake ce munafukai.
Jiya mun yi magana akan muminai tsantsa, yau kuma ga mu da kafirai tsantsa a gaban. Su ne waɗanda Allah ya ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta, bi ma'ana ghattawul haqqa wa sataruhu wa a'radu 'anil imani billah wa jahadu bi ayatihi. Waɗanda duk suka yi kafirci ta hanyar rufe gaskiya shine al-kufr. Domin asalin ma'anar al-kufr da larabci shine at-taghtiya, rufe abu, wasatir, da lulluɓe shi yadda ba za a ga cikinsa ba. Shi yasa ake ce wa manomi alkafir, saboda yana shuka ya ɓoye irin, sai daga bayan ya fito a gaba ya shuka. Kamar da ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu. Wannan al-kuffara ba ana nufi kafirai ba ne, ana nufin manoma ne. Ina fata an fahimta. Don haka waɗanda suka ƙi yin imani, suka kafurce wa Allah, suka kafurce wa imani, wa man yakfur bil iman, su ne wanda suka kafurce da imani da Allah. Ma'anarsu su ne alladhina la yu'minuna billahi wa rasulihi, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzan Allah ba. Waɗannan su ake ce musu, guda ɗayansu shine alkafiru, da yawansu shine alkufaru ko kuma alkafiruna. An fahimta ko? Amma a nan da aka ce innal ladina kafaru, aikin su kenan, shine waɗanda suka yi aikin kafirci. An fahimci wannan ko? Sawa'un alaihim a anzartahum. Sawa'un yana nufin at-taswiya, duk ɗaya ne, au ɗaya ne tsakanin yi musu wa'azi da rashin yi musu wa'azi. Da ka yi wa'azin da kar ka yi wa'azin baya da bambanci a wurinsu. Rashin yin wa'azin ba zai sa su nemo ka ka yi ba, yin wa'azin ba zai sa su yarda ba. Don haka ko ka musu wa'azi ko kar ka musu, duk ɗaya ne. Idan ba ka yi musu ba, ba za su damu da cewa sun rasa wa'azi ba, balle su nemo ka. Idan kuma ka yi musu, ba karɓa za su yi ba. Shine ma'anar sawa'un alaihi a anzartahum min al-inzar, ko ka yi musu gargaɗi. Gargaɗi shine a tsoratar da mutum akan idan bai bar abin da yake yi mummuna ba, ko idan bai yi abin da aka sa shi kyakkyawa ba, za a yi masa hukuma. Wannan shine al-inzar. Musamman idan kana nuna mutum cewa akwai wani abin tsoro a gabansa. Wa anzirhum yawmal hasrati wa anzirin nasa yawma ya'tihimul adab. An gane ko? Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Don haka idan ana barazana ta hanyar cewa idan baka yi kaza ba za a maka kaza, wannan shine al-inzar. An fahimci wannan ko? Shi yasa sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama na siffarsa shine bashiran wa nadhiran. Bashiran shine mai yin bishara da cewa za ku samu kyakkyawa. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannat. Kaga mai kyau. Amma kaji inzar, to ba magana aljanna ake ba, ana magana akan za a kama ku ne idan ba ku yi ba, za a kama ku ne idan kun yi mummuna. To shi ne ya ce am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba. Ba a kawo maganar bishara ba a nan saboda ba buƙatar bishara. Ai ana mutum ya fi so ya ji wa'azi ne tun farko, ana so a razanar da shi ne kafin a ce za a kwaɗaitar da shi. A razanar da shi cewa akwai abin tsoro a kanka idan baka yi imani ba. Amma yanzu ba ka zo kana kwaɗaitar da shi cewa in kai imani akwai kaza ba. Ai ka razanar da shi akan abin tsoron ya sa yi imani. Daga baya sai ka rarrashe shi ka ce imanin nan da kai fa akwai sakamako, shine akwai bishara. Shi yasa ya ce am lam tunzirhum, bai ce abashartahum am lam tubashshirhum la yu'minun ba. Duk da cewa duka biyu ake musu. An fahimci wannan ko? Domin idan wanda aka yi masa gargaɗi la yu'minuna, sai an masa bishara da yu'minuna? Na fata an fahimta. To shi yasa aka kawo maganar gargaɗi a nan. La yu'minun, ba sa taɓa yin imani. An gane? Sai aka kawo shi a fi'ili mudari don ya nuna ko da za ka yi shi ala dawami wal istimrar, ka ci gaba da wa'azinka, ba zai taɓa sa su imani. Dama Allah riga ya faɗa, su waɗannan kafiran Duk yadda kai ba za su taɓa yin imani ba. Su ne waɗanda suka ce sawa'un alai qalu sawa'un alaina awa'anta am lam takun min alwa'idin. Mu duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, duk aikin ka ci gaba da yi ko ka bari, duk ɗaya ne mu. Su ne irin waɗanda Allah ya faɗa a suratu Yasin, wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun inna ma tunziru man ittaba'a dhikr. Ai wanda kake masa gargaɗi shine wanda zai ji wa'azi. Wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, kuma zai ji tsoron Ubangiji a ɓoye. Fa bashiru bi maghfira. Wannan ne ake masa albishir bayan ka gargaɗe shi, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, sai ne sai fa bashiru, sai ka masa albishir. Amma tun da gargaɗi ma bai zuwa mutum, albishir ai bai taso ba. Waɗannan mutane ba za su taɓa yin imani ba. Me yasa Allah ya ce ba za su yi imani ba? Ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi, ko zuwa yaushe ka ci gaba da yin wa'azi, ba za su taɓa yin imani ba. Allah ya yankan ƙauna ne a kansu. Irin su ne Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Mutanen nan wanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, wacce ce kalmar? Wa haqqat kalimatul ay haqqat kalimatul azabi ala al-kafirin, shine kalmar azaba ta Allah da Allah ya ce la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Duk wanda wannan zancen ya tabbata a kansa, alƙalami ya riga ya bushe, rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf. To wannan Allah ya ce la yu'minuna walau ja'atuhum kullu aya, ko da kowace irin aya za ka nuna musu ba za su taɓa yin imani. Irin su ne wanda Allah ya ce walau annana nazzalna alaihim almalaika wa kallamahum almauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu. Waɗannan mutanen ne da a ce duk wani abun da ka sani zai iya sa a yi imani Allah zai nuna musu, ba za su taɓa yin imani. Ko da mala'iku za su fito suna ganin su cul da cul, ba za su yi imani ba, sai dai in Allah ya ga dama. To Allah kuma bai riga ya ga dama ba tun a cikin ƙaddararsa kauniya azaliya, Allah ya riga rubuta cewa waɗannan ba za su yi imani ba. Muna da tambayoyi a ko? To me yasa aka ce a yi musu wa'azin tunda an san ba za su yi imani ba? Inda ba a yi musu wa'azin ba, da ya ce ko ka musu wa'azi ko kar ka yi duk ɗaya ne, ya ce ka daina musu wa'azi? Ya ce a ci gaba da yi musu wa'azi. To me yasa za a yi wa'azi wa wanda ba zai yi imani ba kuma an san baya da amfani wa'azi? Tambaya ta ɗaya ke. Tambaya ta biyu ita ce, me yasa a nan gaba, a me yasa Allah ya hana su imani? Kuma har Allah ya ce a gaba khatama Allahu ala qulubi, Allah ya dode zukatansu, ya toshe, ya rufe, ya sa ya kirif sai kulle, sai wa'azin ba zai shiga ba, imanin kuma ba zai karɓu ba. To me yasa Allah ya musu haka? Wannan shi yasa ba za su taɓa yin imani. Waɗannan tambayoyi guda biyu suna neman amsa ko? Sai Allah ya ce khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zukatansu, ya yi ɗafi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, kuma Allah madaukakin sarki ya toshe jinsu, wa ala absarihim gishawa, kuma akan ganuruwansu ma akwai yana, akwai abin da ya rufe, akwai abin da ya toshe. Gishawa bi ma'ana ghita, akwai wani rufi akan idonsu, shi yasa ba su taɓa ganin gaskiya ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma a kansu. Allah ce khatama Allahu ala qulubihim bi ma'ana taba Allahu ala qulubihim, kamar yadda Allah ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ala sam'ihim, kuma akan jikun, akan jin, akan wato akan kunnuwansu ma, akan jinsu kenan, shi ma Allah ya toshe, kamar yadda ya toshe akan zukatansu, ya toshe kuma akan jinsu, shi yasa ba sa jin gaskiya. Wa ala absarihim gishawa, Kan ganin su kuma akwai yana. Yanzu aka iya cewa Allah ya toshe zukatansu, ya toshe jinsu, kuma ya toshe ganinsu ne ɗaya, ko kuma Allah ya toshe zukatansu sannan ya toshe kunnuwansu, amma idan dunansu kuma ba toshewa ya ba, ya sa yana ne, ko kuma Allah ya toshe zukatansu ne kaɗai, amma da kunninsu da ganunuwansu kuma sai Allah ya sa gishawa. Don haka wannan khatama ɗin yana da alaƙa da qulubihim ne, ko yana da alaƙa da duka, ko yana da alaƙa da biyu kaɗai? Wa ala gishawatun kuma yana da alaƙa da absaruhum ne, ko yana da alaƙa da sam'ihim, ko da duka? Wannan ma wata tambayar ce ko? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wannan abin da na yi tambayar shi yasa waɗansu ƙira'a za su ce in ka ce khatama Allahu ala qulubihim, kun fahimci wannan? Sai zama gishawa tana da alaƙa ne da sam'ihim wa absarihim. A wurin waɗansu kuma khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya toshe zukatansu da kunnuwansu, wa ala absarihim gishawa, akan ganuwansu kuma gishawa tana da alaƙa da absaruhum. Wasu kuma suka ce ka ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, sai zama da khataman da gishawan duka akwai akan guda uku. Wanne ne yafi? Wanda yafi shine na farko, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wannan taba'a, wannan toshewar, Allah ya toshe zukatansu ne da kuma kunnuwansu. Ganin su shi kuma nasa daban, shi ya yi masa wa'ala absarihim gishawa. Don haka gishawa tana da alaka da absarihim ne, kuna fahimta? At kuma shine khatama Allah, shi kuma yana da alaka da qulubihim wa sam'ihim. Abin da yake goyon maka bayan wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Kun ga sai Allah madaukakin sarki ya sanya wato abun nan khatim, sai ya zama sam'ihim wa khatama ala sam'ihi wa basarihi, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, kamar yadda ne ce qulubihim wa sam'ihim, wa ja'ala ala basarihi gishawa, kuma shine wa ala absarihi gishawa. An fahimta ko? Muhammad al-Amin Shanqiti ya ce in kace haka wani zai iya ce maka, to ya zaka yi kuma da suratul Nahl, ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim, bai faɗi gishawa ba, wa ulaika humul ghafilun. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya, sai ya tara su akan taba'a. Taba'a kuma shine ma'anar khatama. Sai ce idan mutum ya ce maka wannan, sai ka ce fassararsa ita ce take cikin suratul Baqara ɗin, ba ta bakaran ce wannan yake fassarar ta ba. An fahimta? Wannan ta zo a dunkule, wancan kuma sai ta zo mufassar. To haka wancan sai ta raba ma'anan qulubihim da sam'ihim, su ne suke da taba Allah, absarihim kuma su suke da gishawa. Ya Allah ce walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Kafin nan an ji mun yi tambaya, mun ce shin waɗannan mutane me yasa Allah ya toshe, ya ce me yasa Allah ya ce ba za su yi imani ba? Wannan saboda ilimin Allah ne, ilimin Allah da ya fi ƙarfin ilimin ɗan adam. Aikin da kake yi, natijar aikin ma Allah ya sani. To kai saboda baka san me zai faru ba, sai Allah ya ce ka je kai kawai abinka. Yanzu Allah ya san Fir'auna ba zai yi imani ba tun kafin ya aiki Annabi Musa, haka ne? Shi sa ce innahu tagha. Amma sai Allah ya ce je ka yi la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ta yi ya karɓa, ta yi ya tsoro, zai karɓa ne? Allah bai sani ba ne? Ya sani, amma saboda kai bawa in Allah ya tashi saka aiki, ba ruwanka da ilimin Allah, wannan ilimin Allah ya shafe shi shine Kai ilimin ka shine kasir, baka sani ba, don haka je kai abin da Allah ya sa. Na fata mun fahimci wannan da kyau. Kar ka ce tun da kafiran nan ai ba za su yi imani ba, to me yasa za a yi wa'azi ga wanda ba zai yi imani ba? Wannan ba zai yi imani ba, ai ilimin Allah ne. Kai ilimin ka shine ta yiwu ya yi imani, don haka je kai wa'azi kawai a duka. Tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if a rasa duk wanda zai karɓe shi har su jefe shi, ya je ne da izinin Allah, Allah ne ya aike shi, amma Allah ya san ba za a karɓa ba, kuma har jifarsa za a yi, amma ya ce je ka, saboda shi bai sani ba ai. Inda ya san za a jefe shi, ta yi da ya wani shirin da zai sa ba sai an masa haka ba. Ai bai je don a masa haka ba. Don haka ilimin ɗan adam kasir ne, kuma wanda ya nuna maka idan ka zo wa'azi ba ruwanka da cewa za a karɓa ko ba za a karɓa ba, ka yi naka ka sauke nauyi kawai. Sannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya toshe zukatansu. An gane ko? Allah ya toshe zukatansu, kuma sai Allah ya toshe jinsu, kuma ya sanya yana a idonsu, sai zama ko sun ji gaskiyar ba za su saurara ba, ko sun ga gaskiyar ba za su gani su gane su karɓa ba, sannan ko sun ji sun gani ɗin zuciyarsu ba za ta karɓi saƙon ba. Me yasa Allah ya musu haka? Shin Allah da yake tura annabawa kan ba so yake a yi imani ba? Wallahu yad'u ila daris salam, ai so yake a karɓa. To me yasa ba zai buɗe kuma don su karɓa ba, kuma sai ya toshe ta yadda ko an yi wa'azin ma ba zai musu amfani ba? Shi yasa ya ce ko ka ta wa'azi ba zai ba, saboda Allah ya riga ya toshe zukata. Me yasa Allah ya musu haka? Sai ka ce adalci na Allah, cikan adalci ne na Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana mu'amalantar ɗan adam ne da irin ɗabi'arsa. Idan Allah ya gane cewa ka cancanci imani sai ya baka. Idan Allah ya gane ka cancanci kafirci sai ya barka a kafircinka. Shi ne ma'anar wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai dai ya bar su a cikin ɗimuwarsu suna fagamniya. Allah ba zai taɓa buɗe musu shiriya ba, balle su zo su yi ɓarna su ɓata ruwa ko su ba sha za su yi ba. Wato Ubangiji maɗaukakin sarki yana da wani ilimi, iliminsa wanda yake azali, wanda wannan ilimi yake da alaƙa da ƙaddararsa. Tun kafin ya halicci ɗan adam Allah ya san makomar kowa. To sai Allah ya rubuta wa kowa makomarsa. Duk wanda Allah ya riga ya rubuta masa makomarsa cewa shi ɗan wuta ne, haqqat alaihim kalimatu rabbika, kuma yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ce haula ilin nari wala ubali, waɗannan ƴan wuta ne kuma ban damu ba. To wallahi duk yadda kai musu ba za su taɓa iya canza wannan kaddara, kuma kai ma ba za ka iya canzawa ba, kuma ko duk duniya su ba za su iya canza wannan littafin na Allah. Wannan shine abun tsoro akan Ubangiji. Allah ya riga ya sani ta yaya aka yi suka cancanci wuta, Allah ne ya san sun cancanci wuta. Kuma babu wanda Allah ya zalunce shi, duk wanda ka gan shi dan wutan nan, wa ma zalamahumullah walakin anfusahum yadhlimun. Allah Maɗaukakin sarki bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. To wani zai ce ta yaya suka zalunci kawunansu, kuma me yasa Allah ya musu haka? Allah ya faɗa da kace limadha khatama Allahu ala qulubihim, limadha taba'a Allahu ala qulubihim. Sai Allah ya faɗa suratul nisa'i, bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim, bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya ce Allah ya toshe zukatansu ne saboda kafircin. Sai da suka yi kafircin ne fa ya toshe, ba sai da ya toshe ne suka yi kafircin ba. Inda Allah ya toshe ne tun kafin a yi musu za a yi a musu wa'azi, to ya zama zalunci kenan, shi ya hana su su yi imani. Ku gane wannan da kyau. To tun kafin a yi musu wa'azin suka yi kafirci. Yaushe suka yi Allah shi ya sani a cikin iliminsa azali. Shi yasa da aka zo sai suka kafirce, saboda dama asalin su kafiran ne, kuma kafircin suka zaɓa. Shine ma'anar falamma zagu azaba Allahu qulubahum. Ina fata an fahimta ko?
Zuciyarsu ne saboda ya hana su yin imani. A'a, sun hana kansu imani ne, sai Allah ya toshe zuciyar don kar su karɓi abin da suka hana kansu yi. Allah ya musu jaza'an wifaqa, ya saka musu ta inda ya dace da su. Su suka fito ta nan, sai Allah ya bi su ta inda suke. Idan kana son ka fahimci wannan, ka karanta waɗannan ayoyi masu tsayi tun daga man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun 'azim. Dhalika bi annahum mustahabbu al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Ulaika alladhina taba'a Allahu 'ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Allah ya ce duk wanda ya yi kafirci bayan imaninsa, in dai ba wanda aka tilasta shi ba ne, alhali zuciyarsa tana kwaɗayin imanin, to waɗannan kan duk wanda suka kafirta suna da fushin Allah a kansu, kuma suna da azaba mai girma. Abin da ya sa Allah ya fushi da su kuma ya tanadar musu da azaba shine bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Su sun fi son rayuwar duniya sama da lahira. Yaushe suka yi haka? Su tsakaninsu da Ubangiji ne haka suka zaɓa. Sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira, kuma waɗannan su ne fanɗararru. Sai Allah ya ce, wato waɗannan su ne waɗanda Allah ya toshe zukatansu, ya toshe jinsu, ya toshe ganinsu, kuma waɗannan su ne gafalallu. Babu makawa, waɗannan su ne masu asara a ranar kiyama. Kaga Allah faɗi dalilin, zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Su suka zaɓi rayuwar duniya. To yanzu Allah da yake ba wa kowa ƴanci, ya za ka zaɓi duniya kuma ya ce ya buɗe zuciya da ce dole sai ya ɗora maka imani? Ba ka so. Shi yasa tun da ba ka so sai Allah ya toshe zuciyar, ko ta zo ma ba za ka yi. Shi ne ma'anar sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk kafirin da kaga bai yi imani ba, wallahi Allah bai masa laifi ba. Shi ne ya zaɓi kafirci. In ko bai zaɓi kafirci ba, je ka masa wa'azi ka gani ko zai karɓa. Akwai wanda idan ya zo zai karɓi musulunci, sai ya ji wani ya zo ya shaƙe shi, ce kar ka yi imani don Allah ya toshe zuciyarka. Babu. Akwai wanda in ya zo imani, saboda ya imani yau zai wuni da zazzaɓi ya ji wahala. Ba wani bambanci tsakanin wanda ya imani da wanda bai yi imani ba a wajen ɗabi'a ta jin yadda ɗan adam yake ji a rayuwarsa. Don haka tun da ba wannan canjin, me ya hana ka yi? Ashe ba ka so ne. Wannan shine ma'anar istahabbul hayatad dunya ala al-akhirah, wannan shine ma'anar taba'a Allahu alaiha bi kufrihim, wannan shine ma'anar falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Ina fata mun fahimta. To da Allah madaukakin sarki ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim, hakika waɗanda suka kafirta. Su waye waɗanda suka kafirta? Da waɗanda suka ce ana magana ne akan kafirai na musamman, kafiran Ahlul kitabi da manya-manyan su, musamman waɗannan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su a Madina, kamar Ka'ab ibn Ashraf, kamar Huyay ibn Akhtab, manya-manyan Yahudawa ke. Su ne Allah yake magana a kansu. Wasu kuma suka ce dukkan kafirai ne, kuma wanda ya fi ƙarfi, kowane kafiri ya shiga cikin wannan. Don haka da Allah ce innal ladina kafaru, ba wai yana magana akan kafiran da ba, kamar yadda wasu ke fasara su ce kafiran Qurayshawa ko dodannin Qurayshawa, a kafiran yanzu da kafiran da. Sannan su waye kafiran? Shi ne duk wanda ba musulmi ba kafiri ne. Bari sake faɗa ku. Innal ladina kafaru, duk wanda ba musulmi ba, su ne waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a kansu, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu wa'azi ko ba kai musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. In dai har ba masu imani ba ne, ba za su taɓa yin imani ba. In kuma mai imani ne zai canza ya yi imani. Waɗanda ba masu imani ɗin nan ba, kowane ne ko kowane addini yake yi, khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya toshe zuciyarsa, wa ala sam'ihim, Allah ya toshe jinsa, wa ala absarihim ghishawa, kuma akwai yana da ta toshe idonsa, shi yasa baya iya ganin gaskiya. Ko menene yake kai, in dai ba musulunci yake kai ba, Walahum azabun azim, kuma yana da azaba mai girma.
Na'am.
Na fata ko ya gane fasara. Daga baya za mu ji bayani akan menene kafirci, kuma su wane ne kafirai, kuma menene ma'anar azabar da Allah ya tanadar musu wanda ya ce mai girma ne. Don haka dai su waɗannan kafirai ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce suke cewa wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Duk yadda kai ba za mu taɓa yin imani ba, kuma duk abin da ka zo da shi na sihirinka ko kai wata dabara ko kai wani, ba za mu yi imani ba. An fahimta ko? Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala a cikin suratul shu'ara, qalu sawa'un alaina aw a'anta am lam takun min al-wa'izin. Suka ce duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar ka zama cikin masu wa'azi, ba bambanci, duka ɗaya ne. An fahimta ko? To wannan shine ma'anar waɗannan ayoyi guda biyu. Hakika waɗanda suka kafirta duk ɗaya ne a gare su, ko kai musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. Wannan kuma yana nuna mana cewa wato bisa ga tsari na harshen addinin musulunci shine duk wanda bai yi imani da addinin musulunci ba sunansa kafiri.
Na'am.
Amma suna da sunayensu na addini daban-daban, kuma Allah ya yarda da sunayensu da suka sa wa kansu ko aka sa musu sunansu, amma in ka haɗa su gaba ɗaya kuɗin goro sunansu kafirai. Na fata an fahimta ko? Sunan addinin da ba na musulunci ba sunansa kafirci. Don haka in aka ce wani kafiri ba wa an tsokane shi ba ne, kuma ba tsokanan faɗa ba ne kwata-kwata. Saboda a wurin musulunci ko kai musulmi ko kai kafiri. Kun fahimta ko? Kamar yadda a wurin balarabe ko kai balarabe ko kai ajami, ajami nan kowane yare ne kai, shi ba sai ya ce maka bahaushe, inyamuri, bature, ɗan Indiya, a sunanka ajam.
Na'am.
Na fata mun fahimta. Kamar yadda bahaushe duk wanda ba bahaushe ba sai ya ce masa mene? Kabila. Shi kuma mene ne? Shi ma kabila ne. To ma'anar kafaru shi ne ka bar wani addini ka yi wani. Shi yasa a wurin musulmi shi ma addinin kafirci shi ma ya kafirce masa. Kai musulmi a wurin kafiri kai ma kafiri ne. Kuna fahimtar wannan ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki, shi yasa idan wani kafiri ya ce me yasa za ka ce mun kafiri, sai ka ce to ni ma ka ce mun kafiri mana. Shi kenan ai ba magana ta kare, kai ma karama. Ma'anar kafiri shi ne wanda bai yarda da addinin ka ba. Don haka ni ma ban yarda da addinin ka ba. Don haka akan addinin ka kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawa. Kun fahimci wannan ko? Kai kuma akan addini na kai ma kafiri ne.
Na'am.
Don haka ni tun da ban ji haushi ka ce mun kafiri ba, me yasa kai zaka ji haushi ce maka kafiri? Na fata an fahimta ko? Don haka kar mutum ya daga hankalinsa, wani ya ce mun kafiri, wani ya ce eh, ana iya cewa kar ka ce wani arni. Wannan na yarda ka faɗa tun da shi ba larabci ba ne kuma ba yaren alƙur'ani ne. Wannan mutum zai iya cewa shi bai da a ce masa arni ba, amma bai da a ce masa kafiri ba, to a ce masa musulmi. To dama ko dai musulmi ne ko mene? Ko kafiri.
Na'am.
An fahimci wannan da kyau? To me ake nufi da kafiri? Abinda ake nufi da kafiri bisa harshen addinin musulunci shine adamul imani billahi wa rasulihi, shine al-kufr, kin yin imani da Allah da manzon Allah. To kuma akwai wani da ya imani da Allah, la ilaha illallah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah, ba musulmi ba? Ina ce babu. To duk wanda bai yarda da la ilaha illallah, bai yarda da Muhammadu Rasulullah ba, sunansa kafiri. Ina fata an fahimta. Sannan mutum yana iya zama kafiri ko a zuciyarsa, ko a harshensa, ko a aikinsa na gaba. A zuciyar ma yana iya faɗa a zuciyar, yana iya kuma aikatawa a zuciyar. Sannan a fili kuma yana iya faɗa a harshe, Yana iya kuma aikatawa a gaba. Kun san zuciya tana yin aikin harshe kuma tana yin aikin gaba. Zuciya, shi yasa mutum idan bai da lafiya baya iya motsa komi. Zai yi sallah ko ba zai ba? Da me zai yi? Da zuciyarsa. In ya zo karatun Fatiha sai ya karanta da me? Da zuciya. In ya zo ruku sai ya yi da me? Ashe zuciya tana magana kuma zuciya tana aiki. Harshe baya iya yin aikin gaba, gaba ba ta iya yin aikin harshe, amma zuciya tana yin nasu duka, saboda zuciyar ita ce ɗan adam ɗin. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To mutum yana iya zama kafiri ta hanyar ya faɗa da zuciyarsa ko da bai aikata da zuciyar ba, ya zama kafiri. Ya mutum zai iya faɗa a zuciyarsa? Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma yaruduna lima nuhu 'anhu wa yatanajawna bil ithmi wal 'udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fa bi'sal masir. Allah ya ce wa yaquluna fi anfusihim, suna faɗa ina? A zuciyarsu. Ashe mutum yana iya magana a cikin zuciya, kuma kowa ya san akwai maganar zuci, ana ce zancen zuci ko? Za ka iya ganin wani ka zage shi a ranka, kana kallon sa amma kana murmushi kuma ka zage shi. Haka ne? Kuma kana iya ba ka son wani ko ba ka son wata, amma ka yi yaƙi amma ba ka so. Wancan ina zauna ta ce ina son ka, amma a cikin zuciyarta ba ka son ka. Kun fahimci wannan? Wannan shine zancen zuci. To mutum yana iya kafircewa idan a zuciyarsa ya yi zancen kafirci kuma ya zauna ya ji ya karɓi magana ta kafirci ta zauna, to wannan ya kafirce. Kuna fahimtar wannan da kyau? Sai dai wannan ku tsaya ku fahimce shi da kyau ba. Sai in ya zauna a cikin zuciyar bayan maganar, banda zancen zuci irin na hadithun nafs, wannan Allah ya yafe shi, wanda shaitan yake sawa. Kuna fahimta? Kamar sanin shaitani in qala lil insan uku, ai a cikin zuciya yake ce maka uku. Ka taɓa ganin shaitan ya abin ya ce maka uku? A cikin zuciyarka ba za ka zama ko da shaitan yana raya maka ni ko da yin bari ne ko in yi kaza, wannan baka zama kafiri ba sai ka yi falamma kafara qala inni bari'un minka, sai ka yarda a zuciyarka. Kuna fahimta da kyau? Abu na biyu shine aikin zuci. Maganar zuci daban, aikin zuci daban. Idan mutum ya aikata a zuciyarsa kamar fushi, fushi zance ne da zuci ko aiki ne da zuci? Mutum ya yi fushi, magana ya ko aiki ya yi? Aiki ya yi. To idan mutum ya yi fushi da Allah, kuna fahimta ta? Ko mutum ya yi fushi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya yi kiyayya, aiki ne ko magana? Aiki ne. To idan mutum ya ƙi Allah a zuciyarsa, ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi musulunci, ya ƙi alƙur'ani, ya ƙi wani aiki na musulunci, shi ma ya kafirta. In ya ji baya so, ko da yana aikatawa ba, amma shi yana yin yana jin kyama baya so, dole ce ko ta sa yake yi, ko saboda mutane ko saboda wani dalili, amma ba don saboda yana so. Man kana aduwwan lillahi wa rasulihi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Ashe kafirci ne mutum ya adawa da Allah. Ko baka faɗa ba, idan ka ji a ranka cewa kai kana adawa da Allah wa rasuli, ko kana adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mala'ikati, ko mala'ikun Allah ka ji kana adawa da su, ko baka son wani, wa Jibrila wa Mikala, ko guda ɗaya daga cikin su ka ji baka son wani, shikenan ka zama kafiri. Wannan shine mene? Aikin zuci ke. Wai muna faɗan wannan ne fa jama'a mu tsaya mu gane da kyau, saboda kar kai ma ba baka sani ba ka je ka faɗa a ciki. Sai kuma aiki na harshe. Aiki na harshe shine magana. Mutum yana iya kafircewa da maganarsa, kamar mutum ya zagi Allah, ko mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya zagi addinin musulunci, ko ya zagi wani abun da Allah ya ce a yi, ya zaga ko ya aibanta, shi ma wannan kafirci ne. An fahimta ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa dangane da irin wannan kafircin, ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Inda zaka tambaye su, me yasa kuke isgili ne, kuke faɗan maganganu akan Allah da ba daɗi, abin da zai sa a yi ji dariya akan Allah ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qalu, sai su riƙa cewa inna ma kunna naqudu wa nal'ab, ai muna ɗan kusawa ne kawai, ana wasa ne, da wasa ne ke yi, ba da gaske ba. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah da ayoyinsa da manzonsa kuke wa izgili, la ta'tadiru kan kafartum, kar ku kawo uzuri, kun kafirci. Kaga ashe kafirci ta hanyar ne, ta hanyar izgili da baki. Sannan kuma ana kafirci da aiki, wannan kan shi fili ma ai. Duk wanda ya sujada wani da ba Allah ba ya yi kafirci. Duk wanda ya yanka wani abu ba don Allah ba ya yi kafirci. Duk wanda ya dawafi wanda ba Allah ba ya yi kafirci. Duk wanda ya addu'a ya roƙi wani wanda ba Allah ba ya yi kafirci. Kuma kafirci da yake fitarwa a musulunci kwata-kwata. Haka ayoyin Alƙur'ani suka nuna. Ina fata an fahimta. Saboda Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. In baka yi ba kuma, wa ana awwalul kafirin. Kun gane magana? Saboda dama ko dai musulmi ne ko me ko kafiri. Kamar yadda muka faɗa, ba wani abu a tsaka-tsaki. Don haka duk wanda ya sujada wanda ba Allah ba ya kafirce wa Allah a aikace. Duk wanda ya bauta wanda ba Allah ba ya kafirce wa Allah a aikace. Duk wanda ya abun da ake yi wa Allah kaɗai kuma na bauta ne sai yi wa wani, ya kafirce wa Allah a aikace. Sai mu kiyaye wannan, Allah ya tsare mu. To a wannan wurin ya kamata mu fahimci cewa kowane ɗaya daga cikinsu in mutum ya yi ne ya zama kafiri, ba kawai sai in ya haɗa duka ba. Akwai wanda da zuciya kaɗai zai kafirta, za mu zo mu ji a gaba da rabin kafirci. Akwai wanda a aikace ne, ko da zuciyarsa tana cewa ba, tana cewa shi musulmi ne, in yi wannan abu a aikace to ya kafirta. Ina fata ana fahimta. Sai dai kawai wanda Allah ya ba su uzuri, wanda su kuma uzururukan suna nan, shine aljahal, shine al-ikrah, shine an-nisyan. In mutum yayi al-khata wa nisyan ta hanyar da kuskure mutum yayi, ko kuma mutum yayi ta hanyar an sa shi dole, ko kuma mutum yayi ta hanyar mantuwa, ko mutum yayi ta hanyar rashin sani, to wannan yana da uzuri. Amma in ba da uzuri da shari'a ta yarda da shi ba, idan mutum ya aikata ko da bai yarda a zuciyarsa bai, kawai ya kafirta. Saboda me yasa zaka aikata aikin kafirci? To, kafircin ya kasu kashi biyu dama, akwai alkufrul asghar, akwai alkufrul akbar. Akwai kafirci babba, shine wanda yake fitar da mutum a musulunci, shine wanda Allah yake magana. Akwai alkufrul asghar, shine ƙarami, shi baya fitar da mutum a musulunci, don haka ba a kansa muke magana ba. Malamai suka ce mutum yana yin kafirci, kafircin da ake yi wanda suka shahara a duniya kashi biyar ne ko kashi huɗu. In ka dunkule su zaka ce kashi huɗu ne. Kafirci kashi na farko shine kufrul juhudi wat takdib. Kafirci na mutum ya musanta ko mutum ya karya. A karanta aya ka ce baka yarda ba. A ce wannan manzan Allah ne, ka ce kai ƙarya yake yi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko a ce Allah ya ce kaza, ka yi musu ka ce bai ce ba. Kuna fahimtar wannan? Ko a ce ka karɓa ka yi musu ka ce kai ba za ka karɓa ba. Wannan shi ne kufrul juhudi wa takdib. Yana ɗaya daga cikin kafirci mafi fili wanda galibin kafirai shi suke, shi ne ƙaryatawa. Sai dai ƙaryatawa kala biyu ce. Akwai ƙaryatawa ta wadda mutum ya yarda a zuciyarsa, amma a fili kuma sai ƙi karɓa. Wannan shi ma kafirci. Kar ka ɗauka don ka yarda a zuciyarka shi kenan, a imani a zuciya yake, ƙarya ne, sai ka yi aiki a aikace. Duk wanda bai aiki da musulunci ba, ya yi aiki da kafirci, kafiri ne, ko da a zuciyarsa ya ce shi mumini ne. Me dalili? Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Ashe kafirci ne ka ƙaryata ko kuma kai ka kirkira ka ce Allah ne ya ce kuma Allah bai ce ba, ko a ce maka Allah ya ce ko kuma ka ce baka yarda ba, duk wannan kafirci. Duk kafiran da suka wuce a baya ai ƙaryatawa suka ce za ka ce musu kafir.
Kadzabat qawmu nuhin al-mursalin, kadzabat adul mursalin, kadzabat thamud al-mursalin. Ai duk kadzabat ƙaryata ma suka yi. Wannan shine kufrut takzib. Ana fahimta ko? Irin wannan ne kafircin Yahudawa, shine kufrul juhud, wanda a zuciyarka ka sani cewa gaskiya ne, amma ka ce kai ke ne ba za ka karɓa ba. Shine kafircin Yahudawa. Duk Yahudawa sun san addini musulunci gaskiya ne, kuma sun san annabi gaskiya ne, in dai suna karatu, amma ba za su karɓa ba. Wannan shi ne kufrul juhud. Yarda da suka yi a ransu cewa shi na gaske ne ya sa su zama musulmi? Sunan su Yahudawa har yanzu. Saboda Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, abin da suka sani. Don haka ka sani kuma ka san gaskiya ne, ba shi ke nufin ka zama musulmi ba, sai ka yarda ka karɓa tukunna. Amma don ka sani ka ɓoye a ranka, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wannan har yanzu kafirci. Irin wannan shine kafircin Fir'auna. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Allah ce fa yaqini ne ma zuciyar Fir'auna take da shi. Yaqini wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Amma duk da haka kafiri ne. Ko akwai shakka ne akan kafircin Fir'auna? In wani an faɗa za ka ce ya za a kafirta shi Fir'auna ba. To Allah ce wa jahadu biha, kar ka ɗauka yayi musu da ita don bai sani ba ko bai yarda ba ne. Wastaiqanata anfusu, a ransa ya tabbatar da cewa gaskiya ne, ya yarda gaskiya ne, shi yasa sai ran da zai mutu ya faɗa. Inda bai sani kuma ya yarda gaskiya ba ne, wallahi ba zai faɗa ba ran da zai mutu. Amma ya mutu a nan kafiri saboda ya ƙi karɓa. Shine ma'anar al-juhud, musu. Ai an ce musu, ka ci abu ka yarda sai ka ce baka yarda ba, shine musu ko ƙarya kuma shine ka ce ƙarya ne. Amma musu kuma shine ka gane amma ka ce ka baka gane ba. To wannan kafirci ne. Wannan na faɗa ne saboda jama'a mu yi a hankali wallahi akan ayoyin Allah. Duk abin da ka ji an ce Allah ya ce, kai a hankali saboda ka samu ku rabu lafiya. Kar ka tsaya kana jayayya da ayar Allah, ka zo ka fita cikin irin wannan, sai ka ji lahira ka samu ashe baka da imani. Ashe kai duk ka ɗauka kana da imani, ashe kai tuntuni ka fita a cikin imani. To haka ba a wasa da maganar kafirci. Wannan addinin nan wallahi shine mafi tsada da Allah ya ba mu. Don haka ka riƙe shi riko na ƙarfi, kar kai wasa da shi. Duk abin da ka ji an ce yana sa kafirci, kai nesa da shi. Allah ya ce qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai Fir'auna, ka sani cewa ba wanda ya saukar sai Allah, amma sanin da ya ce ya sani ya sa ya musulmi. Amma ya ce masa wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, a haka batacce ne. Sannan yana ɗaya daga cikin wannan kuma shine kufrul istihlal, shine ka ce abu halal ne kuma haram, ko kuma abin da yake haramun kai kuma ka ce halal ne, ko abin da yake halal ka ce haram. Wannan ma kafirci. Idan ka halatta haram ka kafirta, idan ka haramta halal ka kafirta. Ko da kana sallah, ko da ka ce kai musulmi ne. Ina fata mun fahimci wannan. To kafirci na biyu shine kufrul i'rab wal istikbar, kafircin kau da kai, kai banza da shi, ka ce la ilaha illallah kuma ya zama kai komai na la ilaha illallah. Ka san Allah, ka yarda da shi, amma kai girman kai, kai ba za ka iya aiki da addinin musulunci ba. Amma a passport ɗinka da sunanka da records ɗinka da identity ka duka akan kai musulmi ne, kuma an tambaye ka ba za ka ce ne musulmi ne, amma me kake na musulunci ba ka ko ɗaya. Allah ya ce kai ka za ka ƙi, kai girman kai, shi ma kafirci ne. Ko da a bakin ka ba kana ta faɗa la ilaha illallah, in dai ka ƙi musulunci gaba ɗaya to kai kafiri. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ka yi la'akari da abin da ya sa Allah ya ce Iblis kafiri ne. Akwai wanda yake shakka akan Iblis kafiri ne? Za ka iya tuna ran da Iblis ya ridda? Ina tambayar mu, a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ya ce Iblis ya ce wa Allah na maka tawaye, kai ba Ubangiji na ba ne? Ko akwai inda ya ce akwai abun bauta bayan kai? Ba irin wannan kafircin ba Iblis ya yi ba. Kwata-kwata kufrul irad Qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis ne aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ya zama kafiri saboda aba ya ki, shine a'rada, wastakbara ya yi girman kai. Me yayi? Allah ya ce kai, ya ce ba zan yi ba, shine ko kawai sai ya zama kana minal kafirina. Kai idan ka yi sai Allah ya barka a cikin musulunci. Ku yi hankali da wannan sosai, ɗan uwana musulmi. Don Allah mu yi hankali da wannan sosai. Mutanen da suke musulmi amma ba sa sallah gaba ɗaya. Mutanen da shi musulmi ne amma duk wani abu musulunci bai ma so a rinka jingina shi cikin musulmi. Duk wani abu na musulunci baya so ya aikata. Wallahi kai kafiri ne, kai ba musulmi ba ne. Shi ne kufrul i'rab ne. Kai bijirewa abin musulunci, sai dai ko wai a suna kana so a rinka kiran ka. Shi kenan mun kira ka, amma a wurin Allah baka da rajista. Babu inda ka ji a cikin Alƙur'ani Allah ya ce Iblis ya yi ridda ne saboda ya ce wa Allah na fita a musulunci. A har yanzu yana ce rabbi, har bayan ya tsine masa ba, amma yana ce rabbi anzirni, Ubangiji na ya yarda Allah shine ubangijinsa. Amma Allah ya ce shi kafiri ne saboda ya ce ne ya ce ba zai yi ba. Ba a yi wa Allah haka. Rauninka a cikin addini daban, amma ka ce ba za ka yi ba, rauni akan an ce a yi kana yi, kana taɓa nan kana taɓa can, wancan daban, ba shi muke magana ba. Yin sako ba shi sako ba kafirci ba ne, ba shi muke magana ba. Kuna fahimta ko? An ce ka yi kana yi amma ba ka cika, wannan ba shi ne kafirci. Amma an ce ka tashi kuma kana zaune, ba zan tashi ba. Ka zauna kana tsaye, ba zan zauna ba. Wannan shi ne ikrar, wannan kafirci ne tsantsa. Kar mu yadda mu faɗa cikin wannan. Saboda ba za ka yaudari Allah aika ce ni musulmi ne, to yi kaza, ya ce ba zan yi ba, kuma yanzu har yanzu kai musulmi. Kuna fahimta da kyau? Ko matar ka ce ba za ka yadda matar ka bace idan za ta riƙa maka haka. Sai Ubangiji ya ta kai bawa ya ce ka yi, ka ce ba zan yi ba, kuma har yanzu ya zama kai addini, kai a kana cikin addinin sa, ba ka cikin addinin Allah an kai wannan. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Su kafirai duk abin da aka musu gargaɗi akai suna kau da kai. To duk abin da ka juya baya bayan an maka wa'azi akai, shikenan ka zama kafiri. Ka ce ba zan yi ba. Wane yi sallah, ba za a yi sallah ba. Ba za a yi kaza ba, ba ko su suke faɗa ba. To wannan abin kafirci ne. Allah ya tsare mu. Sai na uku shine kufurin nifaq, kafirci na munafunci. Wannan cikakken bayanin sa sai gobe idan Allah ya kai mu. Su darasi su na musamman kafirci irin na munafunci. Sai kafirci na huɗu shine kufru shak wa riba, kafirci irin na shakka. Wannan kuma ya mafi duk sauran haɗari. Shine kana musuluncin amma kai kana shakka, ka ni musuluncin ma gaskiya ne kuwa, bari dai mu yi. In an je an samu shine a ce muslim ya tsaga mu, in ya zama ba shi ba ne ya yi shi. To Allah ba zai karɓi wannan ba ko kaɗan, Allah baya son wannan. Ko ka yi shi ɗaya ko ka bari ɗaya. Amma wai ka ce za ka raba ƙafa, Allah baya karɓar wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta. Ashe kafirci ne cewa da yayi wa ma adhunnu sa'ata qa'ima, shakka yake ba akan tashin kiyama. Ai ni za a ma yi tashin kiyama kuwa? Duk waɗanda suka tafi sun tafi, shiru kake ji har yanzu, ba wani abu. A to sai dai a je tun da dai an faɗa mun yarda, amma a ce gaskiya ga inda za a yi, ai da an ɗan mu. Wannan abin da mutum ya faɗa, kaga akwai shakka a ransa, to wallahi kafirci ne tsantsa. Shine ya ce masa akafarta billazi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wa la ushriku bi rabbi ahada. Shirka ce, shirka ce a shirkul akbar mai fitar da mutum daga musulunci. Zaka kai imani ba tare da shakka ba. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. In dai akwai kokonto a cikin zuciyarka, to imaninka ba imani ba ne. Kuma ba wai imaninka bai cika ba, ba irin na la yu'minu ahadukum ba. Kwata kwata wa ulaika humul kafirun. Waɗannan abubuwa guda huɗu, don Allah kar mu yi Wal istikbar, kafirci na girman kai da kauda kai daga addini kwata kwata, ka ce ba ruwanka. Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Shine a ja maka aya kai kuma ka kauda kai ka ce ba ruwana, wannan ma kafirci ne ba. Haka kuma a ce ka aikata kaza ka ce ba zan yi ba saboda girman kai, shi ma wannan kafirci ne. Mutum yanzu za a yi sallah ya ce ka yanzu sai na sunkuya na yi a ƙasa ka yi wani iri, sai ka ji wani iri kamar kai kai fa gaskiya ya too big, shi ke nan wallahi ka kafirta. Na fata a fahimci wannan ko? Ko a ce miki sa hijab sai ki ji girman kai, kai yanzu mu sa, kin sawa saboda raunin imani da wannan ba kafirci ba ne. Duk wanda bata sa hijab ba ka kafirta ta akai, amma ta ce ba za ta sa ba saboda ita ta fi ƙarfin irin wannan kayan. Kuna gane bambanci? Wannan kafirci. Ka sa gemu ce kai haba ai na fi ƙarfin irin wannan, shi zan yi irin wannan kuma ni girman kai, wannan kafirci. Amma ba zan sa gemu ba saboda ni ina so in yi kwalliya ko wani uzurin ka daban, ni ban so in yi kama da kaza, wannan baka faɗi izgili ba kuma baka rena ba kuma baka yi girman kai ba, wannan ba kafirci ba ne. Iya laifinka shine ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka kafirce ba. Wanda ya kafirce shine wanda ya ji ba zai yi ba saboda shi ya fi ƙarfin abu. Kuna fahimta? Sai kufurin nifaq, kafirci na munafurci, wanda mutum zai nuna kamar da gaskiya imani amma bai imani ba. Don haka don Allah mu yi hankali mu tsare imanin mu, sai Allah ya tsare mana, Allah ka tsare mana imanin mu. Ballantana kuma na ƙarshe akan shakka, mu yi imani da Allah kuma mu yi yaƙini, sai Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da imanin mu. Allah ya tsare mu, ya gafarta mana, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.